Dangane da matakan da wannan taro da kuka
Wannan taro yana da muhimmanci domin irin wayannan al'amura da ya shafi al'umma, to shugabanni ya kamata su kira dukkan mutane wanda yake abin ya shafe su. Ya kamata a yi magana da malamai, a yi magana da sarakunan wato gargajiya, ya kamata a yi da likitoci, ya kamata a yi da 'yan kasuwa. Irin wannan muhawara da ake yi take kawo zaman lafiya a ƙasa, kuma mutane su fahimce shi. Abinda dai na da kowa ya ba da nashi shawara, amma abinda na fahimta, shi gwamna din da gaske ne yake so ya taimaka na maslahan mutane, ba wai hayaniyar da ake yi ba. Kun ga da aka yi sauri muka kulle masallaci, mu masallaci mu ne muka fara, Sultan Bello na muka fara kulle shi. A lokacin mutane daga Kano, daga wannan, suna tabaici, suna ta maganganu. To gashi yanzu suna cikin matsala. Abinda dai muka kara aka dawa cewa a yi yadda za a taimaka wa talakan da bai da shi, a samu hanyoyi na gaske, ba wa hanyar yaudara ba, da zai kai mishi wannan abinci da tallafi da za a mishi, da kuma a yi ƙoƙari a samu yadda za a samu ƙarin taimako da abinci da sauransu domin a taimaka mutane, domin wallahi Allah kaɗai san yaushe za mu fita daga cikin wannan matsalan. Ba matsala ba ce wa annoban nan, ba wai wani abu ne na wasa ba. Saboda haka kowa ya ba da nashi gudunmuwa. Mutum don Allah ya duba makwabcin shi, mutum ya duba makwabcin shi wanda yake yunwa, kada su bari suna shan ruwa. Ba kawai gwamnati ba, duk mu haɗu, wataƙila Allah ya ga niyyar mu kuma ya taimake mu ya cire mu daga wannan musiba. Allah ya taimake mu.
Za su iya cewa batun sallan Idi, wani matsaya ku malamai kuka tsaida ne kan batun sallan Idi a nan jihar Kano? Shin za a yi sallan Idi ne ko dai kaza?
To, abin da dai muka ba da shawara, a mun ga dai cewa yanzu dai Kaduna tana cikin jihohin da yaɗuwar cuɗan bai yi yawa ba kamar Kano. Kano sun buɗe, ba su yi kulle da wuri ba. To wannan abin da aka samu na nasara, in mu kuma an ce a buɗe mutane su zo su dinga cakuɗe yadda suke, to muna tsoro kada kuma ya zo ya fantsama, har ya zama duk shekara 2, wata 2 nan da muka yi na kulle ya zama aikin banza. To mun dai bar shi gwamnati su duba su gani in za a iya takaitawa, a ce mutane yan kaɗan su fito su je su yi a fili kaza da fili da kaza, in za a iya, to wannan mun ba da shawara. In ba za a iya ba kuma, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kamar yadda yake sauran ai abin nan mai kana sauran addinai su ma lokacin nasu da aka yanke su kulle.
Daga ƙarshe malam, tambayar da nake so, sallan Idi ta ƙunshi raka biyu tare da yin kabbara shida akan a raka'a ta farko, raka'a ta biyu kuma raka'a kabbara biyar. Ya in wannan aka yi sallan nan ba tare da an je sallan Idi ba, ya abin zai kasance kenan a gida?
Yawa, wanda bai samu zuwa Idi ba don wani abu ya hana shi, to za su iya yin nafila ce a gida, sai dai nafilan nan ta bambanta da sauran nafilolin. Kamar yadda kace zai kabbara shida banda kabbara ihram, bakwai kenan, kuma biyar banda ta tasowa, shida kenan. In yi sallan shi kenan, babu huɗu ba, babu komai, kamar dai sallan nafila. Ya karanta Sabbi isma rabbikal a'la da suratul Ghashiya, ko ya karanta surar da iya, kuma ya samu ladan.
Malam, muna godiya.
Salam.
Ga mota, ga mota, ga mota.